Kamar yadda kuke gani, muna tare da ainihin wakilin 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na garin Batsari, wanda za mu tattauna da shi a daidai wannan lokaci. Allah shiga ta malam, wannan rana ce ta maulidin fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin wani sako za ku isar zuwa ga al'umma?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, saƙonmu zuwa ga al'umma shine saƙon da Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'umma duniya baki ɗaya. Wato wannan wata rana ce babba, kamar yadda muka ji yanzu ma ya faɗi cewa rana ce mai daraja. To mu a wurinmu rana ce ta idin manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko kuma ta maulidin manzo kamar yadda aka sani, rana ce muhimmiya ta haɗin kan al'umma duniya baki ɗaya. Duk wasu masu bambance-bambancen ra'ayoyi da sauransu, idan wannan rana ta zo, to za su haɗe ne da juna don nuna goyon baya ga manzon Allah, don shi manzon Allah na kowa ne sallallahu alaihi wa sallama. Ba ma al'umman mutane ba, da aljanu har dabbobi suna cin albarkacin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Don haka kiran mu ga al'umman musulmi shine su riƙa ƙarfafawa da ba da goyon baya, tunda Allah ta'ala shine ya ce wata azuruhu wata waqiruhu wata sabbihuhu bukuratan wa asila. Wannan aya idan ka duba sharhi da tafsiran malamai sun nuna cewa lallai ƙarfafawan manzon Allah da inganta abubuwan da yake da kuma ƙara tallata kiransa da tarbiyya kyawawa, akhlaq, wato makarimul akhlaq, da kuma nisantar miyagun ɗabi'u, miyagun halayya, shine babban muhimmi wajen isar da saƙon manzon Allah ga wannan rana. Saboda haka kiran mu ga al'umma, lalle mu ƙara ba abin muhimmanci, kuma mu yi tsayuwar daka, mu jajirce, mu kuma kasance muna tare da duk wanda ya ce yana son manzon Allah da iyalan gidansa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine.
To akwai al'umma da suke ganin cewa shi tarurrukan maulidi kamar biɗa ce, annabi bai ba, kun ƙirƙiro kuna yi. Shin me za a ce zuwa ga irin su waɗannan mutane masu irin wannan tunani?
To abin da za mu ce ga irin wannan mutane masu irin suka da mafi yawa da ra'ayi suke yi ba da nasi ba. Idan mutum ba karatunsa bai nisa ba, ya kamata ya shiga makaranta ya bincika cewa manzon Allah ya yi maulidi ko bai ba. Wasu daga cikin sahabbansa sun yi maulidi ko ba su yi ba. Hatta Yahudawa mun ji labari kuma tarihi ya nuna sun yi Maulidin Manzon Allah ranar da aka haife shi, da kuma wasu wurare da ya je ziyara suka shirya walima, suka gayyaci mutane, aka zo aka yi waliman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda sun gano a tarihi cewa shine wanda zai zo annabin ƙarshe. Kuma duk wanda ya san tarihin hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina, to kowa ya san akwai ɗala albadaru alaina mun saniyatul wada, waƙe da yabo wanda mutanen Madina suka shirya lokacin da manzon Allah ya fita daga Makka zai shiga Madina. Duk duniyar musulmi sun haɗu a wannan wurin kuma sun tahi tarba da maza da mata da yara da manyansu da ƙananansu. Saboda haka waɗanda suke ganin kamar ba wata bid'a ce sabuwa, to a wurinsu ne rashin karatun sai sa suke ganin ta a matsayin sabuwar bid'a mai kyau, amma kuma wajiba ma yanzu. In kuma mutum yana ganin cewa kamar wata bid'a ce, akwai bid'o'i ai da yawa a masallatai, a sufikoki da ake amfani da su da sauran kafet kafet, ai duk bid'o'i ne waɗanda suke amma ba muharramai ba, wanda an sa su wanda zamanin manzo Allah duk babu su. To ya kamata mutum ya riƙa rarrabewa. Abinda baka sani ba kada ka ce babu shi a addini, ka nemi masana su sanar da kai, tunda Allah ya faɗa ya ce ma farna fil kitabi min shay. Idan wani bai sani ba to wasu sun sani. Saboda haka abinda baka sani ba kada ka yanke hukuncin cewa wai babu shi, wai ba a yi ba zamanin annabi. Ka nemi malamai za su sanar da kai cewa akwai shi, akwai nasosi da tarihi yana nan aji. Muna fatan Allah ya ƙara fahimtar da mu baki ɗaya. Na'am, insha To, madalla.
Mun gode, Allah ya saka.